Kashi na 21. Aure cikin sati 2 kamar a mafarki, haka Sahala ta tsinci kanta a ciki. Although ta amince, amma zuciyarta bai bar fargaba ba. Idan ta tuna kuma taimako za ta yi, sai ta ɗan ji sanyi a ranta. A ɓangaren 'yan uwanta kuwa, kusan rabin su ba sa murna da wannan aure, musamman wanda suke ci a ƙarƙashin momin su Amal. Ana ganin mijinta ya sa harkar siyasa a gaba, da zarar an kusa fara kamfen za su samu su yagi rabansu a jikinta. Ita ma Amal ɗin kamar dole ta bi ta rikice har da guntun rashin lafiyarta. Abba da ya fara biye musu, daga baya ya fara yi musu faɗa. Dama don kuɗin FK yake son haɗa su, to tunda abu bai yi ba, ba shine ƙarshen duniya ba. Idan ya ci zaɓe zai haɗa ta aure da koma wane ne take so. Kwana 5 da dawowar Sahala aka fara ƙananun gulma a cikin family, wai Sahala ciki gare ta, zuwan ta Paris dama baɗalar su suka yi da Faruk lokacin da Hajiya Kaka ta wuce Makka ta bar su su kaɗai. To wai rufa-rufa ake yi, shi yasa ake so a masa aure a gurguje kafin cikin ya fito. Magana tun ana yi tsakanin mata har ta iso kunnen Alhaji. Bai jira wata wata ba yasa Anti Rafiya ta ɗau Sahala aka je aka mata duk wani gwaji da ake yi kafin aure. A ranar da ya karɓi result ɗin ya kira meeting, sai da ya fara da 'yan gidansa tukunna kafin ya ce zai sake kawo maganar a general meeting da za a yi washe gari kan shirye-shiryen auren. Ana maganar Sahala ta dinga kuka, Hajiya Kaka kuwa ta dinga faɗa wai wani ɗan kaza-kazan ne yake yi wa Sahalanta ƙazafi, ita bata yafe ba, kaza da kaza da kaza. Alhaji ya ce duk wanda ya sake magana sai ya ɗau mummunan mataki a kai. Ina shiga ɗakin kaka na rufo ƙofa na sake sabon kuka. Kullum dai sai dai a ce Sala kaza, Sala kaza, ba za a taɓa yin maganar alkhairi a kaina ba. Farko Affan, yanzu kuma an koma yi min sharri da Uncle Faruk. Ni kan me zan yi a wannan gidan ne da zan burge su? Me zan yi su daina tsanata? Na jima da sawa raina ni zan koya wa kaina farin ciki. Na jima da sanin cewa ina da ƴan uwa da yawa saboda familin uban Doma akwai zuri'a, amma ba ni da ɗan uwa ko ƴar uwa ɗaya da zan bugi ƙirji in ce ta damu ko ya damu da lamarina. Lokacin da nake tasowa babu wanda ya jawo ni jiki, babu wanda ya saka ni cikin lamarin 'ya'yansa. Koyaushe ni ɗin dai Sahalar kaka ce, kaka ce kawai gatana. Don kawai zan auri Faruk Kabiru Uban Doma, shikenan sai a fara ɓata min suna, shikenan sai a kafa min ƙahon zuƙa. Tunda na koma WhatsApp, in dai na shiga group, sai na ga saƙonnin shaƙiyanci da cousins ina ke yi min akan auren da zan yi. Yes, na amince zan aure shi saboda lafiyar shi. Idan Allah ya yarda ma zan bar musu shi idan ya warke, zan bar musu shi. Sahala, kaka ta kira sunana. Kin ga, zo ki zauna kusa da ni, ni ba tsuguno zan iya ba saboda ƙafata. Na koma jikinta na kwanta ina ci gaba da kukana. To ya isa haka. Babu ruwanki da maganar su. Baƙin ciki suke da ke saboda kin yi goshi. Duk cikin 'ya'yansu waye auri mutum kamar Farukunki? Ni kan ba Faruku na ba ne. Na faɗa ina jin hanci. To bari in kira shi na ce kin fasa, ya je can ya auri Baturiya. Na sake shigewa jikin kaka ina kukan sakalci. Sake ni, kar ki ɓalla ni. Amaryar Paris, na'am. Umma Bilki ta kalle ni, na kalle ta. Ai daga yanzu duk wani shegin da ya kira ni da amaryar Paris amsawa zan yi. Idan sun isa su ma su kai 'ya'yansu Paris ɗin mu gani. Mai da wukar, na ga kwanan nan idon ki a tsaitsaye suke. Dama maganar gyara ne, na ga har yanzu Rafi'atu bata fara wani abu ba, gashi saura kwana 8 aure. Idan ba ta da wacce za ta kira, ni ina da shi, ki yi wa Faruku waya kawai ya turo kuɗi a fara komai. Babu gyaran da za a yi, ai ba datti ba ne a jikina. Wani irin shirme ne wannan? Haka kawai za a aurar da ke babu gyara? Anti Bilkisu, relax. Ta ce ba ta son a mata gyara, ana dole ne? A sai da huɗubar da zaki mata kenan? Ke ma dai kin ga inda kika kare, gara ki bar ta a gyara ta yadda ba za a samu matsala ba a Paris. Anti Bilkisu, ina ganin girman ki, but I won't take this shit. Babu ruwanki da aurena, babu ruwanki da auren Sahala. Ni da ma sun kwantar da hankalinsu, auren da ba komai za a yi a cikinsa ba har suna faɗa akan gyara ko rashin gyara. Anti Rafiya ta min magana, na ce mata bana so. Anti Sayyida ta supporting ɗina, shikenan ta haƙura. Ashe matar nan bata haƙura ba, bayan sun gama cacar baki da Anti Sayyida ta fita ta je ta kira shi waya tura mata kuɗi za a min gyara, sannan ta sa shi ya kira ni akan maganar gyaran. Shi bai ma san menene gyaran ba, da ya kira ni ina zaune da su Faridan Baffa Abubakar, na ɗau kiran na fita waje. Ina wuni, na faɗa murya ƙasa-ƙasa. I'm kind of busy, but make sure kin sayi abubuwan da kike buƙata. Idan ba kya son gyaran a Nigeria, idan kin zo nan sai ki je ki sayi wanda ya miki. Tun kafin ya gama ma na fara dariya, kai Uncle Faruku ɗin nan ma. Bai ma jira amsa ta bai kashe wayar. Ni dai a raina na ce garan nan ba za a yi ba. Haka kawai a ɓata kuɗi a banza.
Ana saura kwana 6 ɗaura aure na wuce Jos gidan kawuna, na je na musu sallama, washe gari kuma na wuce Bajoga. A nan 'yan uwan mamana suka nuna min gata, suka min irin tasu gudunmawar. Yaron dai da bana so a kwana ukun da na yi a wajen sai da aka yi ta tursasa ni ina wanka da wasu jiƙu-jiƙun itatuwa. Inna Altine kuma ta haɗa min wani shayin ta mai shegen ɗaci, ta ce wai maganin basir ne da shawara. Haka na gama yawon gidan 'yan uwa kafin na dawo Gombe ana saura kwana 3 ɗaurin aure. Washe gari za a yi walima, gidanmu ya cika sosai, 'yan uwa daga ta ko'ina sun iso. Ko hutawa ban yi ba, Anti Saida ta ɗauke ni sai fada. Wai tuntuni mami ke son magana da ni. Wato duk kyau da gayun Anti Rafi'a bata kai mami ba. Matar nan kyan jikinta idan ta ce shekarunta 40 ma ba za ka musa ba. Anti Sayyida na da kyau, amma da ta ɗauko duka kyan mami da ta cancanci sarauniyar kyau. I'm not exaggerating, amma mami irin matan nan ne masu tsufa a shekaru amma ba a jiki ba. Ba za ka taɓa cewa ta haifi ɗa kamar su Uncle Faruk ba. Ni kam ana cewa kunyar sirikai, ban ji kunyanta ba, na buɗe ido ina kallon ta. Maganar ta sanyi sanyi kamar na Uncle Faruk, irin murmushin su ma ɗaya. Ta ja ni jiki tana yi min addu'a tare da bani kalaman ƙarfafa gwiwa da kuma gaya mini kaɗan daga cikin rayuwar Uncle Faruk, musamman lokacin da take tare da su. Ta nuna min damuwarta kan rashin bashi lokaci a yarintarsa. Saboda tana ƙoƙarin ganin ta kammala karatu lafiya, sai ta bar renonsa a hannun masu aiki. Na ga nadama ƙarara a tattare da ita, hakan ya sa na ƙara sa wa raina zan yi ƙoƙari na taimaka wa Uncle Faruk har ya warke, kar ya zama ta rasa shi kamar yadda ta rasa Anti Hasina. Da za mu tafi ta bani kyautar set ɗin sarƙa da ɗan kunne na gold. Ta ce min na aurenta ne da baban su Aliyu, kamar yadda take kiran alhajinmu da shi. Na amsa na mata godiya. A lokacin muka exchanging contact, ta ce min za ta dinga kira na akai akai ko da mun koma Paris ɗin. Da muka dawo gida, maimakon na huta sai na sake samun kira daga wajen Alhaji. Kai, hidimar aure akwai jin jiki. Tunda su Anti Saida suka taho da ni har yanzu ban samu nutsuwar kirki ba. Daga wannan sai wannan. Na samu Alhaji a ɗakinsa, wanda sau biyu na taɓa shiga ɗakin da wayona. Yana zaune bakin gado, hannunsa ɗauke da wata jaka. Nasiha ya min akan haƙuri cikin zaman aure. Tun kafin ya gama fuskata ya ɓaci da hawaye. Wasa-wasa abin da nake gani kamar kawai za a yi ne a watse, sai gashi abin yana ƙara zama babban al'amari. Maganganunsa ya sa na fara jin tsoron auren gaba ɗaya, duk da kuwa na san auren da za mu yi ba aure ne irin na kowa ba. Ya miƙa min jakar hannunsa ya ce, "Da yaron mahaifinki ne a ciki da wasu takardu da ya rubuta. Da jimawa na ajiye miki, na ce zan baki idan kin cika shekara 18. To sha'ani na mantuwa, sai shekaran jiya na tuna, shine na fito miki da shi." Na amshi jakar na ƙanƙame a jikina. I can't wait na ga abin da ke ciki, abin da babana ya rubuta da hannunsa. Yau za a yi walima, na so a ce an haɗa da waliman saukata, amma Allah bai yi zan gama hadda ba. Mun dai yi sauka na tartir da jimawa a Islamiyyan safe. ‘Yan uwa kam ga su nan jibge, amma babu wanda zan kira da na kusa da ni. Gara ma Anti Sayyida da ke ta saka son bikin nan a ranta. Ƙawayena na department ɗinmu sun zo, sai wasu 'yan islamiyyar mu da kuma kaɗan daga cikin 'yan ajinmu na sakandare. Da ke babu abin da aka ce za a yi bayan walima, sai ya zamana an ba wa waliman ƙarfi. Aka yi ta raba wa mutane souvenirs kala-kala ɗauke da sunayenmu. Biki dai ba a raba shi da hayaniya, balle kuma bikin Sale Uban Doma. Tun kafin a ƙare walima aka fara jiyo hayaniya daga ta ɓangaren matan gidan. Abinka da mata da tsegumi, kafin ka ce me, rabin mutanen da ke wajen walima sun tashi sun wuce ciki don neman jin ƙwaƙwaf. Ina zaune a kujera na sha alkyabba, amma gaba ɗaya raina a ɓace yake. Ko ma menene yake faruwa? Ina fata ba abu ne da za a zo ana yawo da sunana ba. Ban san ya aka yi ba sai ga hawaye shar a fuskata. Na ja hulan alkyabba don kar a gani. Ni kaɗai na san me nake ji a raina. A bikin Sahlan ma sai an samu matsala. Haka dai malama mai nasiha ta ci gaba da nasiharta, tana magana ma akan irin rayuwar da mata ke yi na rashin hankali, musamman a wajajen taro, amma babu wanda ya kula ta, sai daɗa ruruwa ake sashin matan gidan. Ƙarshe dai ina ga su Yaya Mustapha aka kira suka koro matan waje, sai ga su sun fito yiwu, kowa na tofa albarkacin bakinsa. Ko dai laifina ne saboda na kora wa mutane awakai lokacin bikin Yaya Mustapha? To da jimawa ne ai, kuma lokacin ban gama mallakan hankalin kaina ba. Haka dai aka ƙare walima aka tashi. Ni kan ma daga baya ba jin abin da ake faɗa nake ba, sai sake-sake nake a zuciyata. An ci an sha an tafi da shi. Ina ji mutane na gulman abubuwan da aka raba, amma ni da ake yi wa walimar ma ban wani saka abin kirki a cikina ba. Da aka tashi a wajen walima na koma sashen kaka. Ƙawayena da suka biyo ni na sa Farida ta fito musu da kayan da na saka aka ajiye min na rarraba musu. Sai da na shiga ɗaki na lura da Hanifa da ke kwance a kan gado tana kuka. Ko me ya faru oho, jiya ma ta shigo gari ita.
Na fara ƙoƙarin canja kayan jikina don sun min nauyi, ban ga kaka ba, balle na sa ran zan samu labarin abin da ya faru a cikin gidan ɗazu. Sai da na gama canja kaya, na saka wata jallabiya ta ta gida, sai ga Anti Sayyida ta shigo ɗakin. Bunch of uncivilized psychos. Yanzu auren FK ɗin ma ba za su iya kama kansu ba. God! Na kalle ta ina jiran ƙarin bayani, amma bata ce komai ba. Seriously Sala, in ba don bikin FK ba ne da na bar garin nan yau. What the fuck? Anti Sayyida, me ya faru? Matan Dad mana, sun je suna ɓata sunan gidan nan a banza. Ta ajiye mayafinta ta sake fita, ni kam na ce hmm. Sai can dare nake samun labarin abin da ya faru da aka zo falon kaka ana mai da zance. Wai wasu kaya ne aka ajiye a ɗakin Umma Bilki, shine mama ta sa Safiya da Nasiba su karɓo ki a ɗebi kayan a ciki. To bayan sun tafi, Umma Bilki ta fito tana tuhumar Safiya da mama, abin da ya kai har ta kira Safiya da ‘yar ɓarauniya. Ita kuma ta kasa haƙuri ta kama Umma Bilkin da zage-zage. Ita da Zuhuriya da ta zo ta samu kan zancen. Ƙarshe abin ya koma faɗa, ana kan raba su kuma mama ita ma ta fara zage-zage tana tuhumar Umma Bilki da sacewa Alhaji kuɗi. Kafin ka ce mai dai aka fara hayya-hayya, shine mutane suka je suka shigo. Ana shigowa ana ƙara tambayan bahasi, sai abin ya sake dawowa sabo saboda kowa na ganin hanjin kowa tsakanin mama da Umma Bilki. Abin takaicin ma sai da aka gama haukan da Anti Sayyida da Anti Fadila suka shiga ɗakin suka tsinci sarƙan a gefen gadonta. Ga sarƙa dai an samu, amma maganganun da suka yi ta jefa wa junansu ya kunno wata wutan fitinar. Duk da dai ba saboda ni aka yi faɗan ba, amma tabbas na ji babu daɗi tunda a waliman aurena ne. Hanifa a ɗakin mu ta kwana, na tausaya mata, duk da dai ba wani jituwa muke ba, amma tabbas babu daɗi a yi wa mahaifiyarka sai shaidar sata. Na san ita ma hayaniyar ce ta sa ta tarewa a sashen kaka. Washe gari Juma'a, bayan an sako daga sallah aka ɗaura auren Aliyu Faruk Kabiru Ubandoma da kuma Sahla Suleiman Ubandoma. Aure ne da ya shaida taron ɗaruruwan mutane ta kowane ɓangare na ƙasar. Manya-manyan kusosin gwamnati sun halarci ɗaurin auren saboda nasabar angon da gidan sarautar Gombe, ga kuma kawun amarya da angon shi ma yana cikin siyasa dumu-dumu. A ɓangaren ango ma abokanan aikinsa, musamman wanda suke ƙasashen Afirka, sun samu halartar ɗaurin auren. It feels differently a ce kayi aure. Ta ko'ina sai ango ake kiransa. Ya dinga yawo cikin babban riga duk da manyan kaya ba kayan da yake juran sawa ba ne, a tunaninsa sukan maida shi tsoho. Alhaji Kabiru Ubandoma ma duk inda aka shiga sai fara'a yake, mutane da dama ma ba su san ɗansa Aliyu Faruk ba ido sai a ranar, tun da gaba ɗaya rayuwarsa a ƙasar waje ya yi ta. Shi bai ma sani ba, ashe an shirya musu dinner a Abuja washe gari Asabar. Sai dace da wannan aikin don ita ce ta yi sanadin dinner da za a yi da taimakon Mustapha da wani abokin aikin FK ɗin mai suna Hassan da suka taɓa aiki a Paris tare, amma ya dawo Najeriya ta samu aka shirya komai. Mami ma ta ba da gudunmawarta, ita ce ma ta zaɓa wa amarya kayan da za ta saka. Yana tsaye yana waya Hassan ya punching kafaɗar shi ya ce, "Ango, how does it feel like to be married? Baka ji kana shakar iska mai daɗi ba?" FK ya yi murmushi ya ci gaba da magana da French. Bayan ya gama wayar sai ya kalli Hassan ya ce, "What? Oh, baka ji mami na ce ba? To cewa ne ina kamun kafa da kai. Na ga Fatima Sayyida Ubandoma ina so." FK ya kai masa punch yana faɗin, "Sayyida needs a break." Kai mutumi na, da gaske nake fa. Idan ta shigo gidana sai ta ci gaba da break a gabana. Ango, ango. FK ya waiwaya ya ga Baffa Abubakar ne, kamar wani ƙaramin yaro haka ya rungume shi yana masa barka. Dauriya kawai yake yi, amma zuciyarsa kamar za ta fashe. Mixed feeling yake ji, baƙin ciki da farin ciki duka lokaci guda. Farin cikin duka 'yan uwa da abokan arziki da suka taru a nan yau an taru ne saboda shi. Amma idan ya tuna daga ƙarshe shi ɗin ba namiji ba ne kamar kowa, bai ma cancanci a bashi mata ba, sai ya ji zuciyarsa ta yi ƙunci. Ya ci gaba da ɓoye ɓangaren da ke cikin baƙin ciki yana nuna wa mutane fuskarsa ɗauke da farin ciki. A cikin gida ma sai kaɗe-kaɗe ake ana doka tambura. Ahalin Uban Doma sai shige da fice ake cikin jama'a duk da abin da ya faru jiya a wajen walima. Hakan bai hana tafiyar da lamarin biki kamar yadda aka tsara ba, sai dai tsakanin ɓangaren mama da Umma Bilki kowa kafa kafa yake da kowa. Sarai sun san Alhaji ya samu labarin abin da ya faru, amma kuma rashin maganarsa ya tabbatar musu da za su amsa kiransa idan an gama hidimar biki. Duk inda Sahla ta jefa kafa sai amarya, amarya kawai ake kira, wasu kuma idan sun tashi tsiya su ce mata amaryar Paris. ‘Yan uwan mamanta gari guda suka zo, har kakanta Baba Malam ya zo ɗaurin auren, sai da ya sa ma aka kira masa ita ya mata addu'a kafin ya wuce Bajoga aka bar matan a gidan. Tun kafin a je ko ina an fara cece kuce akan masu zuwa dinner da za a yi gobe a Abuja.
Kowa na son zuwa dinner, amma limited space ne. Saboda abin da ya faru a wajen walima, Alhaji ya hana duka matansa zuwa wajen dinner, sai kowa ya sa wa kansa salama. Yara ma dai sa'annan Sahalan kawai aka bari su je, ko Nasiban mama ba a yarda ta je ba. A ɓangaren ƙawayen Sahala, Sayyida ta bata space ɗin mutum biyu, to amma ƙawarta Alheri ce kawai za ta je, Nazifa ba a bata izini a gidansu ba. Tafiyar sassafe za a yi, shi yasa tun da asuba masu tafiya suka tashi suna ta shirye-shirye. Ita kanta amarya Sahala ko baccin kirki ba ta yi ba, aka tashe ta wai ta fara shiri. Kamar da wasa sai gashi ta gama shiri, kaka na zaune ta yi tagumi bata shirya ba. Ta zanin da ta ci biki da shi jiya ne a jikinta, bata canja kaya ba. "Kaka, ba za ki tashi ki yi wanka ba? An ce ƙarfe 7 za a tashi." Sala ta matsa jikinta. "Ni da nake neman tafiya a sa'a, ina ni ina dinner? Ku je can ku yi abinku na yaran zamani." "Haba kaka, don Allah ki tashi ki shirya mu tafi." "Hajiya fa ba za ta bi mu ba," Adda Batula ta faɗa tana tauna asuwaki. "Kaka, please ki tashi mana, ni babu inda zan je idan ba za ki bi ni ba." Wasa-wasa Sale ta dage dole sai kaka ta bi ta, har ta fara ƙoƙarin warware lafaya da Anti Rafi'a ta yafa mata. Anti Rayanatu ta hana ta, ita da kaka sai suka fashe da kuka a tare. Kuka sosai fa, kowa ya shigo ɗakin sai ya buge da ayya, ana ba su haƙuri amma kamar ƙara musu ake. Dukansu biyu rabuwan ya zo musu ba zata. Duk da kuwa an ce za su zauna a Abuja ne zuwa 5 ga watan Januwari kafin su wuce Paris. Amma masu aljanu sai sun yi shiru, sai Sala ta sake fashewa da kuka. Ita ma kaka duk dauriyarta sai ta fara kiran sunanta. Tana, "Allah sarki Sahala na, idan kin tafiya zan yi a gidan nan?" Da aka ga abin nasu ya ki karewa, dole aka je aka kira Alhaji. Da kansa ya zo ya janye Sahala daga jikin kaka. Tana don Allah ya bari kaka ta bita, amma ina, ko da kakan mata ce za ta bita ba yarda zai yi ba, don Rafi'a ta ce kwana biyun nan jinin kakan ya hau. Yar nasihar da zai mata ma a gaggauce aka yi shi kafin ya damƙa ta ga ƙanwarsa Adda Maryam, aka wuce da ita mota. Har za su shiga mota sai ga kaka ta biyo su da sandarta tana takawa. Sale ta sake faɗawa jikin kaka na ƙarshe, wannan karan sai dace ta raba su, aka shigar da ita mota suka kama hanya. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.